Sun ce munafunci dodo ne, mai ci mai shi ke ci. A wani bayani ne ya fito na sirri da ya tabbatar da cewa lokacin da ake kan yaƙi tsakanin Amurka da ƙasar Isra'ila da Iran, cewa Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kawo ziyara na musamman Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, aka tattauna, aka fitar da wasu hanyoyi da za a kai ma Iran hari, a abubuwa dai na cin mutuncin Iran da sauransu. Wanda bayanan da suka fito, ita ƙasa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ƙaryata. Sai kwatsam gwamnatin Isra'ila da kanshi Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya gasgata zuwan Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Kai, ba ma shi ba, shugaban hafsan hafsoshin ƙasar Isra'ila, wato General Eyal Zamir, shi ma ya kai ziyara Haɗaɗɗiyar Daular Larabawan, da shugaban hukumar leƙen asiri na ƙasashen waje na Isra'ila, wato Mossad, sun kai abubuwan yaƙi da sojojinsu, suna ma da military camp na sirri wanda duk ƙasa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa tana so ta ƙaryata ko ta rufe, amma ya ƙi yiwuwa. Wanda ma'aikatan harkokin wajen Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta fito ma ta nuna rashin jin daɗinta da Isra'ila ta tona asirin abin. To ba gaskiya kenan, wanda officially ba wani shugaban Isra'ila da ya taɓa kai ziyara ƙasa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Amma ashe a ɓoye, kai, an ma ce kashi 60 na arzikin ƙasa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa na Isra'ila ne. A ɓoye Isra'ilawa ne, shine gaskiyar magana kawai. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu da ɗan shi, muna sai da data mai arha, data mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Abin ya ba ma duniya mamaki ƙwarai da gaske saboda munafuncin ƙasa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Asirin su ya tonu, Allah ya nuna su zahiri, kuma burin Isra'ila kenan ta datsa kan ƙasashen Larabawan, ta kuma samu nasara a nan. Amma ƙasar Saudi Arabia tana shirin wani yarjejeniya na musamman na zaman lafiya da ƙasar Iran. Wato ma'aikatan harkokin wajen ƙasar Saudi Arabia ta ce duk da matsalolin da aka samu na harkokin tsaro a tsakaninsu a sakamakon yaƙin nan, ita Saudi Arabia ta zaɓi ɓangaren sulhu da diplomasiya da zaman lafiya tsakaninta da Iran, ba irin tsarin da ƙasa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ɗauka ba. Saudi Arabia ta ce Iran makociya ce kuma 'yar uwa ce, ƙasa ce ta musulmi, saboda haka dole su yi hulɗa tare. Yanzu za a yi wani gagarumin taro na musamman da za a yi yarjejeniyoyi, za a sa hannu. Isra'ila, Iran ba za ta yadda, ba za ta kai ma Saudi Arabia hari ba, kuma Saudi Arabia ba za ta aje sojojin Amurka ko yanayi da zai ba da dama a kai ma Iran hari ba. Akwai abubuwan daftarin za a fito da shi na musamman wanda ƙasashen za su yadda da juna, za a ci gaba da mu'amala na zaman lafiya da guje ma rikici ko tashin hankali. Wannan tsari tsari ne mai kyau kuma abu ne daman da ya kamata. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, data mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. A lokacin da aka je taron BRICS, takaddama ya kauri tsakanin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Iran. To amma hujjojin da Iran take da shi ta baje Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, kuma ƙasashe da dama duk sun san me ke tafiya. Munafunci irin na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ya fito duniya, kowa ya gane ƙasar nan ƙasa ce sunan ta musulmi, tabbas musulmai ne, amma Yahudawan duniya sun riga sun shige su, sun lalata komai na al'amarinsu. Shi yasa dan a kashe mutane, a haɗa baki da su a yi abubuwa iri-iri, ba komai ba ne. Allah ya kiyaye. Shugaba Trump na Amurka ya ba da sanarwar kisan wani jagora na ƙungiyar ISIS, wato Abu Bilal Al-Minuki. A cewar shugaba Trump na Amurka, wannan kisan an yi shi ne da gwamnatin Najeriya da sojojin Amurka a Najeriya, kuma shine na biyu a ƙungiyar ISIS da kuma suke ƙoƙari wurin tada hankali da kashe Amerikawa da kashe mutane a Najeriya da yankin Afirka ta Yamma. Shugaba Trump na Amurka ya ce ƙoƙari da jajircewa irin na sojojin Amurka da haɗin gwiwa da dakarun Najeriya ya kawo irin wannan tsari. To amma abin da yake ba mu mamaki shine har yanzu gwamnatin Najeriya bata ba da sanarwa ko hukumar tsaro na farin kaya ko rundunar sojojin Najeriya ko ma'aikatan harkokin tsaro na Najeriya, ba mu ji wannan labarin daga wurinsu ba cewa an kashe wani Abu Bilal Al-Minuki, wanda wannan sunan ma mu sabo ne a wurinmu a cikin sunayen 'yan ta'addan da ake magana a Najeriya. To amma kuma menene, Za mu jira mu ji mai gwamnatin Najeriya za ta ce. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shuwa, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Me kuke tsammani ji daga gwamnatin Najeriya? Me kuke shirin ji? Mu haɗa a comment section. Na gode.